Da duka abin da za a yi gare kike ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Lafiya ƙalau.
Shiga kunci na rayuwa.
Abin da nake so da kai, ni na gaji da zama da wannan juyan matar taka da ba ta haihuwa. Kaga yanzu abokanan aurenka daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya uku, amma kai shiru babu wani bayani.
Allah ya huci zuciya ki haƙuri. Kin san nufi ne na Allah. Duk yadda kai da san abu, idan Allah bai nufa ba za a samu. Amma ba wani abu za a yi ba, addu'a za a ci gaba da mana da ita. Allah ya sa mu samu mai alheri.
Duk na san wannan. Daga yanzu na baka daga nan zuwa wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Ka hanzarta ka nemo matar da za ka ƙara aure. In kuma baka da ita, ni ina da ita, sai in zaɓo ma. Ka ji abin da na gaya maka.
Haƙuri Farhat. Da sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare kike ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Ta ce ka sake ni ko?
Na shiga kunci na
Ki daina wannan magana.
A'a. Na san dole akwai abin da Hajiya take son kai. Ko ka ƙara aure ko kuma ka sake ni, cikin biyu za a yi ɗaya.
Ki daina wannan magana da Allah. Mu ci gaba da addu'a. Kuma ya zafi maganinsa Allah. Ba wani abu da za mu da ya wuce ni addu'a. Ita kuma Allah ya ganar da ita. Ya fito da gaskiya, ta san cewar komai na Allah ne. Dan mata dubu zan yi a duniya, in Allah bai bani haihuwa ba zan haihu.
Haka ne. Allah ya sa mu dace. Ka je ka ci abinci.
Shiga kunci na rayuwa.
Don ka maka ruwa ko lemu ka sha.
Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa.
Ba na son in ganka a cikin wani yanayi, idan ina ganin ka a cikin wannan yanayi za ka ƙara samun damuwa.
Ba damuwa.
Zainab, ya kamata ki fahimci abin da nake nufi. Ina so ki fahimci cewa wannan al'amarin ba wai wani mummunan al'amari ne na ƙudurci a raina ba ta yin haka. A'a, tsari na ne kawai haka.
Ni fa gaskiyar magana duk tsarin da kake son bi, zan bi. Amma fa sai na haihu ko da sau ɗaya ne.
Zainab, wai me ke damun ki ne? Yaya ina cewa ga abin da nake so a cikin gidana, ki kuma kina faɗin ga yadda za a yi. To ya kamata in shaida miki, idan matuƙar kina son zaman lafiya a cikin gidan nan, to fa kawai ki bi yadda nake so.
Haba yayana. Yanzu idan aka ji wannan maganar a gidanku ko a gidanmu, me kake tunanin zai faru?
Kinga, dukkanin abin da zai faru tsakanina da ke, to ya tsaya iya mu biyu. Ba na son mu zama mu uku, ba na son wani isan sirrin da yake cikin rayuwar auren mu da ni da ke.
Yayana, don Allah ka yi haƙuri, ka canja tunani. Amma wannan abin da kake so fa ba zai yiwu ba.
Shikenan. Tunda ba za ki abin da nake so ba. Mu je zuwa mahaukaciya kura.
To, abin da yake tafe da ni dai na san kin san me ya kawo ni nan. Ko ban gaya miki ba. Hukuncin da kike nema ki yi shine dalilin da ya sa na zauna na nazari na ga ban yi tsammanin a duniya kina da wani wanda ya isa ya faɗa miki magana sama da ni ba. Ina so in gaya miki cewar wannan abin da kike son ki yi ba daidai ba ne, kuskure ne yinsa. Ki matsa wa yaro ki ce dole sai ya je ya auro wata, kuma kullum yana zaune da matarsa lafiya lau shekara da shekaru ki ta faɗa da ita kamar wata kishiyarki. Yanzu kuma kin matsa lamba kin ce sai ya auro wata. To ni na san baki kalli abin ta fuskar shari'a ba. Akwai abubuwan da ya kamata ki kalla wanda baki san su ba. Na farko dai a kalli abin ta fuskar tattalin arziki. Shin zai iya riƙe matan nan guda biyu? Na biyu kuma abin da ma bai shafi tattalin arzikin ba, zamantakewa, yana da ikon yin adalci tsakanin guda biyu? Duk baki kalli wannan ba. Ke burin ki dai kawai a ce ɗanki ya kuma aurowa ita waccan tunda ta zama kishiyarki, to shikenan yanzu ke ma kin kawo mata kishiya. To ni ban yi zaton kina da wani mutum a duniya da ya wuce ni ba a yanzu. Don haka na zo da ƙafata ba saƙo ba in gaya miki wannan abun kuskure ne. In kin yadda fa ni'ima, idan kuma baki yadda ba to ni kuma sai in ɗau matakin da ya kamata in ɗauka.
To kawu, yanzu tsakani da Allah dan an ce zai ƙara aure laifi ne? Kar ka manta fa namiji ne fa, kuma namiji an ce mijin mace huɗu ne. Wataƙila in ya ƙaro auren nan, wataƙila in samu jika, tunda ni gaskiya kawu jika nake buƙata, ina son ga jikokina.
To da aka ce namiji an halatta masa mace huɗu, cewa aka yi ba tsari ba ƙa'ida ba sharaɗi kawai ya je ya auri mace huɗu. In mace huɗun gaskiya ce, ke me yasa mijinki bai auro uku ya haɗa da ke ba? To yanzu tun da kin gaya min wannan, dama jita-jita na ji wanda suka faɗa, ni kuma na gaya musu ra'ayina. To shi yasa na zo in tabbatar. Ga ni ga ki yanzu kin tabbatar min da cewa abin da kike so haka za a yi dan ɗanki ne ke kika haifa. To shikenan, Allah ya ba da sa'a, kin ga tafiyata.
Kawu, ni zan zauna da juya ne wacce bata haihuwa? Kawu! Kawu! Zan haifi ɗana a ce wani ne zai juya min shi? Ni abin da nake so da ɗana shi zan yi, tunda ba wani ba ne ya haifa.
Yaya. Yaya. Yaya na.
Ke, wai me kike so ki gaya mani? Ba na jin fa kina da kalmar da zaki gaya mani. Matuƙar ba ce min zaki kin amince da abin da nake da buƙata ba.
Yayana, shi fi duk wani tsari in ba tsarin Allah ba, to wallahi shirme ne. Don Allah mu bar magana nan mu tattara kawai mu bawa Allah zaɓinsa.
Ke, me zaki ga haka? Ban sani ba kenan ko me ke nufi? Ke karfa ki wani kuɗin da ne ki nemi ki mai da ni wani iri, na san komai. Kawai ki ƙyale ni, haka nake da buƙata. Kina bata min lokaci dan sauri nake yi. Idan kin san kin aminta da abin da nake da buƙata, ki sanar da ni. Shine dalilin tsayawata. In biki aminta da haka ba, ki ƙyale ni in kama gabana.
To wai yayana, dan Allah da kake so wai in yi wannan abun? Idan ƙanwarka ce ko ƴarka, za ka yarda ne? Mu ma fa ƴaƴa ne, haifar mu aka yi. Don me yasa mu ba za mu haifi namu ba?
Yakubu, abin da ya kamata ka yi, ka yi haƙuri ka yi wa mahaifiyarka biyayya. Ni ina da matsayin da zan bankara ko ba a so a yi, amma matsalar ba ni da ita ne kawai ba, ka shigo kai kwaɗanta ne. Ba za ka ji daɗi ba idan ya zama ka ɓata mata rai ta fusata. Shi yasa kawai nake so ka bi ta a hankali.
Yanzu babba, me abin yi akan wannan al'amarin? Wallahi da gani har mai ɗaki na dukan ba mai kwanciyar hankali.
To, Kai yaro ne, ba na so in maka maganganun da ba kai ya kamata in ma ba. Saboda kada zancen ka kasa haƙuri ka faɗa har ta ji sai ta ce kawo ƙara kai wajena. Shi yasa ba zan gaya maka ba, na yi shiru na ƙyale ka. Amma tun da ka gani na je wajen ta mun yi magana da ita kuma ta nuna min ni da ita cewa ai ita ta haife ka, lalle yadda take so haka za a yi. To da ba maganar ita ta haife ka ɗin, to da ta ga yadda ake yi dan bata isa ba. To amma yanzu kai saboda sai ta ja maka wata matsala, saboda haka kai mata biyayya a yi auren nan. Idan an yi ba lallai Allah ya biya mata buƙata ba. To idan bai biya buƙatar ba ko ta saɓa wa yadda take so, to ai a sannan za ta fi sauƙin sarrafuwa domin ta san Allah ne mai yi, shine mai hanawa.
To ni baffa yanzu wallahi babu maganar aure ko wani tunanin cewar zan yi aure ko ina da wata malami da zan aura. Duk wannan magana babu.
Duk maganganun da muka yi da ita mun yi wannan, na nuna mata cewa ah to yanzu in kin ce sai yayi aure dole, shin kin san yana da ikon riƙewa? Adalcin nan iri-iri ne, akwai na zamantakewa, akwai na wadata. Shin duk yana da ikon yin wayannan ko ba shi da iko? Kuma idan aka yi aka samu akasi, laifi da zunubin suna wajen wa? Duk ta shure. To don haka yanzu abin da nake so kawai ka haƙura a yi wannan abun, ita ta ga matsayinta, mu ma mu ga namu. Yanzu dai abin da zan gaya maka kawai, ka yi haƙuri da yadda ka tsinci kanka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne zai nema maka mafita saboda albarkar biyayyar da za ka yi mata. Ka fahimce ni? To, Allah ya maka albarka.
Kinga, ya kamata ki daina wahalar da kanki. Kin san fa ba ci san ba.
Haba yayana, wai me isa don Allah yanzu ka daina cin abinci na, ka daina kula ni yadda ya kamata?
Wannan tambayar kanki ya kamata ki tambaya kuma ki ba wa kanki amsa, ba ni ba.
Ya kamata ka bar mu maganan nan, mu zauna mu samu fahimtar juna ni da kai.
A babban fuskanta ita ce ki fuskanci abin da nake buƙata ki fuskanta tun a baya, don na fuskantar da ke. Idan ba haka ba, ba shi da amfani, ki dinga ƙyale ni ina huta.
Ka yi haƙuri yayana. In dai wannan maganar ce, mu bar ta don Allah. Mu bar ta kawai. A bar ta.
Zainab, wai me yake damun ki ne? Kwata-kwata duk kin canza gaba ɗaya, ba haka na saba ganin ki ba, me matsala?
Umma, wallahi ba wata matsala amma ba komai.
Idan kin san da wani abu ki faɗa min. Ba ki da wata wadda tafi ni duk faɗin duniyar nan, ni ce sirrinki. Idan kin san akwai matsala ki gaya min, Zainab.
Umma, Umma ki kwantar da hankalinki. Babu komai. Ai ba ni da wadda tafi ki Umma. Ba ni da wadda zan faɗa wa damuwata in ba ke ba.
Shikenan Zainab. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ni ma dama biyowa ne mu gaisa, na je barka ne gidan Hajiya Saratu yarta da ta haihu. Shine na ce bari in biyo in ga yaya kuke, lafiya ƙalau.
Allah sarki, me ta haifa?
Ɗanta namiji ta haifa.
To, Allah ya raya, ita kuma Allah ya ba ta lafiya.
To amin. Shi ma idan ya dawo ki tambaye shi, ki je ke ma ki musu barka ko?
Insha Allah zan je in mata barka in Allah ya yarda zan gaya mashi.
To shi kenan Zainab. Bari in wuce, dama ca ne bari in zo mu gaisa.
Na gode Umma.
Ba matsala, zan tafi.
Ki gaida gida.
To da ka je ka gaya kawun, kana nufin zai canja min ra'ayi da kan abin da nake nufi a kanka?
Wallahi umma ban je na faɗa mishi saboda wani dalili ba. Na faɗa mishi ne domin wata shi zai fi gamsar da ke idan ya miki bayani.
Ya min bayani kuma ban ji bayaninsa.
Kuma aure babu fashi. Tunda na ce ka yi auren nan, dole ne wannan auren. Yanzu ma akwai yarinya 'yar ƙawata Lubabatu da nake so a haɗa ka da ita. Saboda haka ka je ka gani in ta yi ma.
Ba komai. In dai ta yi miki babu laifi.
Ha, wane irin ta mun ba damuwa, ni zan zauna da ita ba kai za ka zauna da ita ba? Ka je ka gani in ta yi to, in ba ta yi ba sai a canja ma wata.
To, zan je in duba insha Allah. To. Kin ji halin da nake ciki a yanzu. Kaina ya ɗaure. Na rasa yadda zan yi a cikin wannan duniya.
Kai haƙuri Honi. Na san duk ni na ja maka wannan matsala. Idan da ina haihuwa, da duk wannan abubuwan ba za su faru ba.
Haba Fara. Ya ke ji wannan magana. Mutum shi ke ba kansa haihuwa. Shi nake Allah shi yake ba wa kowa komai. Mutum nawa ne attajirai? Ga su nan Allah ya ba su dukiyar, amma ba su taɓa haihuwa ba. Idan da za a iya siyan ɗa biliyan 1 akwai wanda zai iya siya. Amma kuma ba haka ba ne, Allah shi yake bayarwa.
Kai haƙuri Honi. Na yi kuskure. Amma in dai ni ce, na amince maka ka yi auren nan. In dai har shi zai kawo mana zaman lafiya, wallahi na amince. Kar ka damu, ba komai.
Da bakin ke cewa ne aure?
Ƙwarai da gaske. Ba wasa muke yi ba. Na sa hakan ya zama mana alkhairi. Kar ka damu.
Farhat, Farhat, Farhat.
Yayana. Yayana. Haba yayana. Ina ta maka magana ka saurare ni mana ka ji me zan faɗa maka.
Zainab, ba ki fa da amsar da zaki bani. Ban ga dalili da zaki dinga bata min lokaci ba. Magana ce muke ta dambarwa akan ta guda ɗaya. Ha? Ki tare ni a ciki, ki ishe ni da zance, na fito ki sake biyo ni, me ya haka? Ba na so. Ki ƙyale ni dan Allah da Annabi in huta. Abu ɗaya ne zai iya sa mu samu daidaituwa da ke shine ke da kuduri na, kuma kin ce ba za ki ba. To dan me? A kan me zaki dinga matsawa rayuwata eh? Ki banni kawai na yi tunanin abin da ya dace na yi, gwara in bi wata hanyar, ni na san inda zan nemi mafita, tunda ke ba zan samu yadda nake so da ke ba.
Abu ɗayan ai da muke ta dambarwa a kansa nake so yau a kawo ƙarshen abu. Ina son in gaya maka cewa in dai kan wannan maganar ne shikenan na yarda na amince.
Eh? A kina nufin kin karɓi uzurina? Kin aminta? Kin yadda a tafi a layin na?
Wallahi na amince saboda na ga in ba haka ba za mu samu kwanciyar hankali da kai ba.
To, ko ke fa? Ki ana kai ki kina dawowa da kina ta neman ki ba kanki wahala, kina ta wahalar da shari'a ga abin da za a yi kawai shikenan ba wani abu da zai canja ba a rayuwar nan. Kawai in samu kwanciyar hankali da in samu nutsuwa. Ni dan soyayya ne. Na fi son a soye a kurmushe, kuma ke kin tsaya kina ta wani abin nan, kina ta ganin ke abin nan ana fara kina fara feso yaya baki da nutsuwa. Haka zaki da an zo ana dan so a yan kalmomi an sa miki kuka, ina ke ina nutsuwa abin da ya kamata. Allah ya sa da kin fahimta. To shikenan, yanzu komai ya wuce. Yanzu zan fita, in na dawo sai mu karasa magana. Sai a sayan da za a yi. Ko ke fa? Ga kin bi kyau da kika fara.
Sannu malam. Kai aka turo ko? Kai ka zo gani na?
Eh, ni ne.
So ya kake?
Lafiya lau nake.
Ya gida, ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
Ina fatan na yi maka, ni dai kan ba laifi ka yi min.
Masha Allah, ya yi kyau haka. To ni zan koma.
Kamar ya za ka koma? Ba za ka bari mu ɗan yi hira ba?
Aman zuwa aka ce na zo na ganki, kuma na zo na ganki, to kin ga me zan tsaya ne?
Haba, ai ya kamata ka ɗan tsaya mu yi hira, kuma baka bani amsan tambaya ta ba.
Amsar ke neman? To baki ba. Sai an jima.
Kamar yaya?
Eh, sai an jima.
To, wannan fa ya zo da bid'a. Haba.
Maganar ki amince. Ya kamata fa ki tsaya fa ki wa kanki karatun ta nutsu. Ke ba karamar yarinya bace ba. Ke ma kin zama shi din kenan?
Suwaiba, na kasa gane kan bawon Allah nan kwata-kwata. Tun da fara zuwa min da maganar nan naki amincewa muke ta faɗa da shi. Muke samun saɓani da shi. Kin ga ya ƙaurace min. Baya cin abinci na. Ba ma hira da shi sai in masa magana su 10. Bai bani amsa su ɗaya ba. Shi ne kuma na ga tun da dai akan maganar shan maganin nan ne, ƙwara na haƙura kawai na karɓa in fara sha. Shi ne kawai na karɓa na fara sha ba yadda zan yi.
Taɓi. Yanzu ke ba za ki iya sanarwa da iyayenki wannan matsalar ba? Wannan fa ba fa ƙaramar magana ba ce fa ina gaya miki Zainab. Kina ganin abin kamar wasa.
Suwaiba, ai sanin iyayen nawa wannan maganar ne akwai matsala. Saboda maganar za ta iya jawowa ta taɓa aurenmu. Kuma kin san fa ni gaskiya ina son mijina wallahi. Ba na son abin da zai raba mu da shi. Shi yasa.
Zainab kenan, kina son mijinki, to ki tsaya garin son miji ke a zo a cuce ki. Ni dai ina baki shawara mai kyau ne, amma ba za ki gane ba yanzu sai nan gaba tukunna. Kina ta miji ta miji shi baya ta taki kwata-kwata. Yanzu in kika mutu ko kuma baki da 'ya'ya, wata rana idan ya buƙata wata zai je ya auro ta zo ta haifan masa. Ko kuma kina mutuwa a cikin yan 40 ma zai ce ya samu wanda yake so. Tsaya kina ta miji.
Suwaiba, ba yadda zan yi ne na rantse da Allah. Wannan masalahan na duba shi yasa kawai na karɓi uzurinsa. Ya zan yi? Suwaiba, babu yadda zan yi ne wallahi. Maslaha na duba shi isa ne yadda da ƙudurinsa.
To, ai shi kenan. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace.
To, amin dai. Allah ya mana jagora.
Ki haƙuri da halin da kika tsinci kanki. Ki ɗauka cewa ta wannan hanyar Ubangijinmu ya jarrabe ki. Kuma kan in ji labari ko da wasa kin yi wa mijinki rashin kunya.
Haba Umma, kar ki damu. Na tabbatar da cewa kin fi kowa sanin halina. Kin san abin da zan iya yi, kin san kuma wanda ba zan iya yi ba. Ai ita ma tamkar take mahaifiya a gurina. Ko wani na ga zai mutu rashin kunya sai inda ƙarfi na ya ƙare. Insha Allah haka ba zai faru ba Umma.
To alhamdulillahi. Sannan kuma magana auren mijinki. Babu abin da ya miki zafi. In har ba za ki taimaka masa ki bashi ƙwarin gwiwa ba, to kada ki kuskura ki hana shi aiwatar da abin da Ubangiji ya halarta masa. Kin ji ko?
Wannan magana Umma kake damu. Ai mun riga mun gama wannan magana. Magana auren shi, na ya auren shi, babu ruwana da ita. Ko burina shine dai Ubangiji Allah ne ma ya bani haihuwar nan kawai.
Maganar haihuwa kake ƙara damun kanki. Babu dare babu rana muna yi. In har kin ga baki haihu ba to Ubangiji ne bai rubuto miki rabonki da haihuwa ba. Tunda kin san addu'a da ga mahaifi wata da hijabi. Ki yi haƙuri ki daure. In Allah yadda muna nan da ke sai mun yi suna a gidan nan.
Allah ya sa Umma. Umma na gode.
Ni ma na gode, Allah ya miki albarka. Na gode.
Umma na gode.
Ni zan Ai ka faɗa a ɗauka ma arziki ne.
Allah ƙara muku lafiya.
Wani ɗan yana nan kana faɗa yana mayar maka. Ki yi haƙuri kin ji ko? Allah ya miki albarka. Kuma ki zauna.
Na shiga kunci na rayuwa Farhat.
Ko ke ba? To wannan abin da yake gani nan da 'yan wasu lokuta ƙalilan komai zai warware. Za ki ga an da daidai. Yanzu me kike so na fitanto miki da shi?
Ba komai.
Zainab, sai in ga uwaranki baya miki daɗi. Kina kamar ba ke jin daɗin rayuwa. Me ke faruwa ne?
Ina da daɗi mana.
Shikenan, bari ni na yi tunanin me ya kamata. Ai na san abubuwan da yake so da wanda ba ke so. Na to miki da su.
Zan fita ne sai na dawo.
Allah lafiya.
Allah ya sa.
Anya ko ba wani abu ne ke damun ki ba? Na ga duk kin canja, duk kin rame. Me ke faruwa don Allah?
Abin da ya fi ramewa ma sai ki ga na yi. Wannan matsalan dai da kika san ina ciki. Da maganar rashin haihuwan nan ita ce kawai take damuna.
Gaskiya dole ki damu, ko don gorin da ake miki. Amma duk da haka ki rage yawan tunani da kike yi, don shi ma matsala ne.
To, haƙuri ya zama dole, amma kuma tunani, idan na ce miki ba zan yi tunani ba na yi ƙarya. Ni yanzu maganar nan da nake miki, yanzu maganar nan da muke a haka, an kusa yi min kishiya. Kuma ba komai ya haddasa min wannan abun ba, wannan rashin haihuwar nawa ne. Kin ga ko dole in damu.
Ta ya nufi ga wai uwar miji ta zama kaza? Kishiya? Kishiya ƙawata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya sauwaƙa.
Kin ga ko dole ki same ni da tunani a kowane lokaci.
Gaskiya ina tausaya miki amma ki ci gaba da addu'a.
Da a kullum a cikin ta muke. Fata na shine dai kawai Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara mana haƙuri a zukatanmu.
Amin summa amin.
Subhanallah. Zainab. Lafiya?
Wallahi yau tun da safe duk abin da na ci sai na yi amai.
To ko dai wani abin kika ce gurɓata miki ciki?
Ai ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya subhanallah. A kurkure bakin to tunda baki ji yanzu. Kurkure. To ko dai kina da basir ne ko shawara ko ɗan Kano ma?
Wallahi haka kawai na ji duk abin da na ci sai amai yake ta taso min. In dai ba aman na yi ba na jin daɗi.
Subhanallah. Tashi mu je ciki. Tashi tashi inda kin daina ji. Mu je ciki. Sannu sannu bari sai mu san me ya kamata a yi. A nemo miki ko da ungurni ce. To, subhanallah.
Ai dama na san dole sai ka dawo.
Ai ba dan ke na dawo ba. Na dawo gurin ki ne saboda umarnin mahaifiyata.
Ai tun da dai ka dawo, na san na yi nasara, kuma dole ka so ni kuma dole ka aure ni.
Maganar dole dole ki daina yin ta. In ban da uwa uwa ce darajar uwa, ke baki isa in ce na zo nan ƙofar gidan kuma na ƙara dawowa ba.
Kai malam, na ga kana son ka faɗa min magana, wai matarka da me tafi ni?
Tarbiyya da riƙon addini. Idan kuma kina da su ki faɗa.
Ni kake cewa ba ni da tarbiyya?
In kina da tarbiyyar zaki min wannan abin da yake kina min magana kina zaro min ido kina tura min baki.
Za ka san ka gaya min haka kuma gidanka ne dole in shiga in hana ka zama lafiya, dole sai na shiga.
Sai ki je ki shiga.
To, alhamdulillah. Ina taya ka murna matarka tana ɗauke da juna biyu.
Eh? Juna biyu ciki fa kenan ko?
Ƙwarai kuwa, ka yi mamaki ne? Don na ga kamar abin ya baka mamaki.
Eh, abin ne gaskiya ya bani mamaki sosai. Ban zato ba, ban yi tsammani ba.
Gaskiya. To ka san haka lamarin Ubangiji yake. Am ga magunguna nan na rubuta, sai a ƙoƙari a siya kuma a dinga kula da ita wajen ɗaukan abu mai nauyi da aikin wahala saboda abin da yake tare da ita.
In ya so bayan nan da sati 2 ko 3 sai ku dawo kuma mu ga me ya kamata. Allah ya ƙara lafiya. A kula da shan maganin sosai. Masha Allah.
Ina so in san dalilin da ya sa wannan abin ya faru. Ta yaya za a ciki samu ciki eh? Ya kamata ki gaya min, anya ko kina shan magungunan da nake baki?
To ni me na kai da hannunka ba kake bani maganin nan kuma a gabanka nake sha. Kana gani dai.
Gaskiya wannan abin ya bani mamaki, ya kuma matuƙar ɗaure min kai.
Shi yasa nake faɗa maka a koda yaushe duk saurinka. Sai ka jira Allah, kuma kana taka Allah na tashi, kuma nashi shine gaskiya. Ko yanzu Allah ya nuna maka ishara.
Kinga ya isa ka da Allah, ki bar ni da ji da abin da ke damuna. Ba na son haka, ba na son surutu. Kin ishe da surutu, kin ji ko?
Ai shikenan, babu wanda ya isa dai ya hana Allah ikonsa.
Na ce ya isa ko?
Ba wani abu bane illa nasiha da zan muku. Ta ce da Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku haɗa kanku. Ku zauna lafiya a cikin gidan nan, saboda zaman lafiyanku a cikin gidan nan shi zai bani dama ni ma in samu lafiyar da zan fita in nema mana abin da zan ci.
Gaskiya ne ɗan sani. Kar ka damu. Insha Allahu hakan ba zai taɓa faruwa ba. Wannan tamkar ƙanwa take a gare ni. Insha Allahu ni da ƙanwata babu abin da zai haɗa mu.
Ke dakata. Ta ina na zama ƙanwarki? Ki yi ta kanki.
Saboda me haka? Sai nake ciki kika zo kika tada a wannan gida. Tun da har ku kika same ta a gidan nan ya kamata ki san cewa ta zama yaya ki gaba take.
Yaya? Cap. Ni dai ba yayata take ba wallahi, ni dai na san a matsayin kishiya na ɗauke ta.
A'a, ki yi haƙuri, ni ban ɗebo da zafi ba, Allah ya huci zuciyarki.
Zaman lafiya wadda ya so za a yi shi.
Na'am mai kwano.
Allah ya miki albarka.
Amin mai kwano.
Au, ni kuma Allah ya tsinan ko?
Ni dai ban yi magana da ke ban ce. Na yi bacci wani abu ne?
Ina wani.
A likita, abin da ya sa na zo gurinka wani taimako nake so za ka yi min. Ina so do Allah a duba a lalubo min ƙwayoyi waɗanda aka san cewar suna da ƙarfi masu kyau komai tsadar su, wanda da zarar an sha ba sai an sha wani wahala ba ciki zai zube a huta.
Ya kake wannan magana kamar ba matarka ba? To ko dai ba matarka ba ce?
Likita ba zan ɓoye maka ba. Matata ce, amma magana ta gaskiya ni fa ban shirya haihuwa yanzu ba.
Saboda kai ka tsara wa kanka rayuwar. Ya kai da Allah ya yi wa babbar kyauta da ya kamata ka yi masa godiya bisa ni'imar da ya maka, amma sai ka butulce. Ga asibiti nan kullum mutane ana fama da su akan matsalar rashin haihuwa na yau daban na gobe daban. Allah bai ba su ba, amma kai Allah ya baka, maimakon kai wa Allah godiya kuma sai ka butulce. Allah ya baka abin da kuɗi bai isa ya baka ba. Inda kuɗi yana bayarwa dubunnan mutane da Allah bai ba su ba da sun siya ko nawa ne. Maimakon kai wa Allah godiya kuma sai ka butulce masa.
Ana ba da maganin nan a nan ko kuwa ba a samu?
To mu a nan asibitin in dai irin wannan ne babu, dan ba ma irin wannan aikin.
To salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah shi kyauta. Abin mamaki wasu suna neman Allah bai ba su ba, kai Allah ya baka amma ka zo da irin wannan magana. Kai. Allah shi kyauta.
An kira azahar tun ɗazu, gashi la'asar yanzu ya kusa. Amma kin zauna kin sa yafi sai kiɗa kike ji, sai ka ce abin nan. Fi sabilillahi, ki tashi ki je ki yi sallah.
Sai aka yi yaya yar sa ido. Ko za ki sa ni dole in je in yi ne?
Bai kai ga haka ba, me yayi zafi? Dama tunatarwa ne, hakki ne idan ka ga ɗan uwanka yayi ba daidai ba, ka gaya mai gaskiya.
To ba na so. Kin ji ko? Ki je ki yi abin da yake gaban ki. Wai ko za ki sa ni dole ne? A'a.
Ki yi haƙuri. Amma ki sani da cewa Allah bai halicci mutum da aljan domin su zauna ba, sai don su bauta mai. Da abin ya miki zafi, Allah ya baki haƙuri.
Shiga kunci na rayuwa, Farhat, Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa.
Ta zama wani shashanci. Haba me haka? Kai abin ki abin da yake gaban ki in yi abin da yake gabana ba ke kika kawo ni gidan ba amma ki bi ki sawa mutum ido. Sannan yar gidan sarkin malam.
Zainab, wai ya zami da magana cikin nan ne? Na fa gaya miki, ni fa har yanzu ban shirya zama uba ba.
Wace irin magana kake yi ne? Duk isharar da Ubangiji in nuna maka baka gani ba? To na ji, yanzu ya kake so a yi?
A zubar da shi. Kawai ita ce mafita.
Subhanallahi, ka san me kake faɗa kuwa? Sai ka ce cikin shege? To wallahi ba da ni ba. Matsawar ina raye, babu wanda ya isa in zubar da ciki na.
Ke? Ni kike faɗa nan magana?
Na faɗa. Kai ka jawo kanka, ta ya Allah zai mun arziki in nuna bana so, i bani baiwa i min kyauta in fatali da ita. Ba zan iya ba.
Ni ki gaya wannan maganar? Ke? Ni kike gaya wa cewar ba wanda ya duk duniya? To za ki sha mamaki. Sai na tabbatar miki da cewa ni gaba nake da ke. Kuma dole a yi abin da nake so. Don ku gidana ne. Cikin da yake takama da shi ba ajiya ba ce? Ai cikina ne ko? Daga ba mutum ajiyar abu kuma in ka ce ga yanda kake so ai da shi shikenan kuma sai ya ce shi sai yanda ya ga dama.
A'a, idan waƙa ake. Yaya?
Wai wai, ka fito ina kwana?
An tashi lafiya?
Ya
Ya kuke?
Lafiya lau. Ka ga yadda kai kyau ko?
Da fatan. Ko?
Ke, yawan gaisuwan ya isa haka mana. A'a.
Ya mutum da matarsa a ce ba zai gaishe ta ba. To in ba mu gaisa da matata ce fa gidan miji ka same ta, in ba mu gaisa ba kuma shikenan sai ya zama gaisuwa ya zama matsala.
To ai gani na yi girki na ne. Ta tsaya tana ta wani rawan kai kayi kyau ita ta shirya ka?
Kawai saboda girkin ki ne ba zan gaisa da matata ba.
My honey, kullum ina maka addu'a Allah Ubangiji ya hore maka ka ciyar da mu ta hanyar halaliya. Allah ya baka sa'a sai ka dawo, Allah ya tsare my honey.
Amin my dear. Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Ya shishigi dan neman yadda zama har da wani Allah ya hore maka waye waye a ci da mu haram. Ki har wani mata halar kike. Ina ruwanki da inda zai ciyar da mu? Ai ni kawai buri na ya fita duk inda zai je ya nemo ya je ya nemo ya kawo min in ci.
Baiwa Allah. Kin gane nan? Ba na son tashi hankali amma duk ranar da kika ƙure ni, zaki na dama. Ba na haɗa honi da kowa, kawai ina son zaman lafiya ne. Amma banda haka, ban na sharing. Don haka ina miki wani, ki shiga hankalinki. Ba na son in.
To, ki mayar da hankalinki. Ki kalle ni sama da ƙasa. Kina wani maganan kin fi ni aji, kin fi ni waye ba kya sharing. To ba kya sharing kika hana ni shigowa gidan, me yasa baki hana ni shigowa gidan ba kika bar ni na shigo? Tunda ba ki sharing sai ki zauna ke kaɗai, amma ga nan na shigo kuma babu yadda aka iya da ni, kuma bi na aka yi har gidanmu aka ce ana so na aka kawo ni.
Kin ga aikin jahilci kenan. Ai duk abin da aka ce ikon Allah an gama. Allah ya riga ya kaddara za ki shigo ba inda zan yi. Dan ni ba ajinki ba ne, ban da lokaci.
Za ki Za ki daina dama tunda ni in ma ba bin sa na yi na ce ina son sa ba, zuwa yayi har gidanmu ya ɗauko ni, kuma gara ke ma wataƙila kin shirya da zaman gidan, ni ina daidai da in yi gaba.
Ba ma da lokacin da za ki
Yawwa.
Bafiya har ta bar wayan.
Kin ji abin da yake faruwa, Hajiya?
Gara da kika zo kika gaya min. Saboda zaman ki ma a cikin gidan ba a san me yake faruwa. Ta ya tashi ya je wata rana ya zuba miki wani abin da niyya ya zuba miki da ciki ya je ya kashe ki. Gara da Allah ya sa kika baro mishi gidan shi kika taho. Ta ya za a yi kai aure a ce ka auro mace ka kawo ta gidanka ka ce wai kuma ba za ta haihu ba, ba ka son haihuwa? Wannan ai wace irin rayuwa ake yi to a duniya ma? Ba shi yanzu ba shi da ya mallake ki yake zaune da ke ba, ko ni nan in aka ce kin haihu aka ɗauko ‘yar aka kawo min, ai zan zauna in riƙe. Yanda nake zaune ni kaɗai ɗin nan, ke ba ni ba, ina jin ko mahaifiyar shi idan ya haihu ya ibi ‘ya'yan ya kai mata, ai za ta riƙe mishi. Wace irin rayuwa yake so ya yi to? Shi zai ce ba zai haihu ba ko Allah ne ba zai bashi ba? Allah ya baka ciki ya baka haihuwa ka ce kai baka so a rayuwarka, bayan wani yana nan idan miliyan nawa zai bayar ya karɓa. Kuma ni da na san ma ba haihuwar yake so ba, ai da ba zai zo nan gidan ya aure mu. Irin ma ai irin haihuwa ne. Ato in baya son haihuwa me ya kawo shi nan?
Haka na gaya mishi, na ce ba inda zai je gidansu in gaya mata haka ta yarda. Hajiya, me kike ɗan shi ne a cikin kicin ɗin nan?
Yunwa ke ji?
Wallahi yunwa nake ji.
Akwai abinci yana nan da na gama. Dan ni ko ci ma ban yi ba, yi ne na ajiye saboda ko za a samu masu cin dama.
To ga mu mun zo, bari mu je mu ɗiba.
Je ki zuba ki ci ki koshi wallahi. Allah ya tsare, ko sai Allah. Amma kuwa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, dole ne in je in samu mahaifiyar shi in karanta mata wannan. Saboda ba zai taɓa yiwuwa a ce za ki zauna da shi ya ce wai ba za a haihuwa ba, zai yiwu ba. Mu irin mu irin haihuwa ne wallahi. In kana so dama ka zo nan ka aura. Yawwa.
Saudat amarya. Ji dai ba matsala ko?
Sai dai abin da ba za a rasa ba.
Ke, tashi ki ba mu guri, za mu yi magana.
Na'am Hajiya.
Ki haƙuri Farhat, da sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan.
Wai na ce an samu dai rabo ko?
Rabo kuma? Wace irin rabo?
So da kike yin gatse-gatse, ina nufin juna biyu.
Au, abin da kike nufi kenan? To ban shirya ba, babu wannan zancen.
Wa ya gaya miki haka? Kina nufin an auro ki ne da ki zauna haka? Ai dama muna nufin an auro ki ne don ki samu rabo.
A'a Hajiya, kin gane ko? Ki iya takunki. Hehe.
Iya bakina. Wannan wace irin fitsararriyar yarinya ce haka? Na auro dafa kai, na ɗauko ruwan dafa kaina da kaina.
Assalamu alaikum Hajiya, na ce wai na manta dama an gama abinci, ko a zubo miki ne da ruwa sai.
Ke, yi min shiru. Cin abinci na zo yi gidanku ko ruwa na zo sha? Fita ki bani guri da Allah. Iya yin banza iya yin wo.
A'a, yanzu Kabir ɗin ne ya aikata irin wannan aiki haka? Wannan wace irin rayuwa ce?
Wallahi Hajiya, ni kaina da ke gani na ba dan da Allah ya sa shi ya aikata da kanshi na ji ba. In wani ne ya zo ya ban labari ya ce Kabiru ne ya aikata, wallahi ba zan taɓa yadda ba saboda ban san haka halin shi yake ba.
A'a, irin wannan al'amari, haihuwa kyautar Allah Ubangijinmu Allahu Rabbi da yake ɗauka i baka ɗa sanyin idaniya, ki duba ki gani yanzu wasu suna nan a gefe da miliyoyin kuɗi suna nema ba su samu ba, amma kai Allah ya baka wannan, ai ya zama kamar butulci kenan ko? Ai butulci ne wannan.
To, ni dai abin da zan ce Hajiya, dan Allah dan Annabi abu abin a hankali. A bi shi a ruwan sanyi. Kar a ce za a tada hankali.
Wannan fa magana Hajiya Jamila ba maganar wasa ba ce. Ai zancen bi a ruwan sanyi ma bai taso ba. A ina ake irin wannan abin haka?
Amma dai abu a ruwan sanyi saboda a gane meye manufar shi, wataƙila yana da wata manufar shi daban da ba a sani ba.
Manufa kuma a rashin son haihuwa? Ba shi da wata manufa, kawai son zuciya ne. Ba da haihuwa duniya ta yaɗu ba? To ita yarinya kin san abin da ke so da ke Hajiya Jamila, ta zauna a gida. Ni kuma zai zo isame ni in ji dalilinsa na banza da wofi, don ba shi da wani dalili.
To haka ɗin ne, amma dai a yi haƙuri Hajiya.
To ba komai Hajiya Jamila, da Allah ya ƙara haƙuri.
Ai mun zama ɗaya, ba komai, ni zan wuce.
To shikenan.
Yauwa.
An gode.
To shikenan.
Allah ya ƙara sutura.
Sai an jima.
To Allah kiyaye. A gaida gida.
Yauwa.
A'a, to wannan al'amari na ɗanyen.
Hello? Gaskiya ma ban ji daɗin abin da ka mun ba ko kaɗan. Sam sam, haba. Sai kullum an dinga yin haka da kai kenan? Lalle ma kuwa. Na ji, tun da haka ne ba damuwa na haƙura. To ya zan yi? Ba damuwa, sai mun sake magana, zan sake kira. Har ka dawo?
Ba ki san na da ke da wake magana.
To kai yanzu banda abinka, ko na gaya maka da wa nake waya ba fa sani kai ba.
Assalamu alaikum. Wani ka dawo? Sannu da zuwa.
Ya gida.
Lafiya lau wallahi. Tun ɗazu nake ta cewa kai ka daɗe ba ka dawo ba.
Sannan Allah miki albarka.
A hayye nanaye. An daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa, mu dai ba mu ga ƙasa ba.
Farhat. Ki haƙuri Farhatu, komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Komai na duniya zai farko ƙarshe ki nuna.
Honey, daina kallon ta. Ba na son abin da zai dinga ɓata maka rai.
Ki haƙuri.
Don Allah ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka ka ji.
Sauƙi. Ita wannan yarinya da aka zo aka kama cikin gidan nan. Sa idan duk da nake ɗakin ta sai dai in ce mata bana jin daɗi. In juya in bacci saboda makanan ma ba sanya nake ba.
Ba komai, komai zai zama labari, zai wuce. Ka yi haƙuri. Duk abin da kake so zan dinga yi maka saboda hankalinka ya kwanta mai honey. Na san wannan abu lokaci ne, wata rana sai labari.
Ba komai. As long as you are alive na san ba zan taɓa ɓaci rai.
Insha Allah my husband.
Allah ya miki albarka.
Amin honey.
Ba Kabiru. A ina hankalinka yake? Kamar wanda ba shi da ilimi? Ka zauna ka yanke wannan hukuncin na banza? Haihuwa fa kyautar Allah ce. Kawai sai ka zauna ka kama ja in ja da Allah, Allah ya baka abu kana cewa baka so? Sai sanda ka tsara kai kake da buƙata sannan za ka karɓa? Ai ba haka rayuwa take ba.
Ki yi haƙuri Hajiya. Tabbas na yi kuskure. Amma don Allah ya yafe mu. Ki yi haƙuri.
Ai magana ta Allah an yi kuskure. Ai duk uwar da ta aurar da ɗanta buri take ta ga jikoki. Ba a barin ba kai ya aka yi aka baka. Shikenan ni kake so ka goga min kai an baka kai kuma shikenan in tafi banga naka bayan ba. To wannan tsarin ba tunani ne mai kyau ba. Dole ka sake tunani. Amma kuma mun gode wa Allah tunda har ka gane cewa abin da kai kuskure din ne. Saboda haka a kiyaye gaba.
Kuskure ne na riga na yi shi. Wato wani abu ne ya shiga cikin ƙwaƙwalwata. Ya haukata ni zan ce. Domin ya ɗauke min saitina da lissafina da tunanina. Ya gusar da tunanina kyakkyawa. Sai kawo mummunan al'amari wanda ya canja aƙidata. Sai nake ji a raina kamar ni ne zan iya wa kaina tsari na rayuwa yanda zan ji daɗi. Na manta cewa Allah subhanahu wataala shi ke shirya bayansa irin rayuwar da za su yi, kuma dukkanin abin da ya daidai ne domin hikimarsa ce a ciki. Amma a yanzu insha Allah ina fatan ba ni ba, na kusa da ni ma ba zan yadda ya aikata irin abin da na aikata a baya ba. Allah ya yafe mana, astaghfirullah.
Alhamdulillahi. Kaga bambancin mai sani kenan da wanda bai sani ba. Da ba ka da nisan tunani da ilimi yadda wannan tunanin ya shiga kwakwalwarka ba wanda ya isa ya dawo da kai baya. Amma alhamdulillah da Allah ya gane da kai da wuri sai mu yi wa Allah godiya. Saboda haka a kiyaye kaka ƙare da wannan tunanin ya shiga kwakwalwarka. Ai tunanin banza ne. Ai wannan ba tsari ba ne na hanyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haihuwa ai kyauta ce ta Allah. Wani kamar zai hauka yana so Allah bai bashi ba. Ai sai mu yi wa Allah godiya ko? Sai al'amarin maganar matarka yanzu ya ake ciki kenan.
Zan je in same ta insha Allah, zan ba ta haƙuri game da munana mata da na yi. Idan ta karɓi uzurina, shikenan sai ta dawo gidana.
Ai insha Allahu ma za ta karɓi uzurinka. Dama dai wannan abin ai shine da ya shiga tsakani ko? Akwai so da ƙauna cikakke tsakaninku. Saboda haka kana zuwa cewa ka sauke wannan tunanin naka ka gane, za ta yadda sai ta dawo ɗakinta. A je a bata haƙuri. Je a bata haƙuri, a daidaita ta koma ɗakin.
Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala.
Ai hakan shine. Amma nan ai ruɓaɓɓen tunani ne. Tare da Allah ya sa ka gane. Na sarki.
Zuwa ne dama an ji gidan naku, ina fata dai kuna zaune lafiya da abokiyar zamanki.
Lafiya ƙalau Umma, wallahi babu wata matsala a cikin gidan nan.
To alhamdulillah. Ki daure, ba na so a ce an samu matsala daga gare ki.
Insha Allah Umma. Kwantar da hankalinki, insha Allah ba zan taɓa baki kunya ba. Babu wata matsalar da za a samu.
Na ji daɗin wannan kalamin naki. Allah ya miki albarka. Ubangiji ya sa a nema ya cimma rabo.
Amin.
Allah ya kawo min angona ko ƙawaye na.
Amin Umma, na gode sosai wallahi da irin addu'ar da kuke min da Abba.
To yanzu zan tashi in tafi. Dama zuwa ne in ji lafiyar ku.
Umma, har za ki tafi? Ki bari ki ɗan ƙara huta mana.
Ai ban ga wurin hutu ba. Ranar tashi in tafi gida, kin san yanzu ba ke kaɗai bace a cikin gidan nan. Kamata ya ma mu zauna a falo da abin da za mu yi ta ji, to kawai dan dai in ji lafiyar ku ne ya sa muka shigo nan. Allah ya muku albarka gaba ɗaya, kin ji?
To Umma.
In ya zo ki gaishe min da shi mai gidan.
Kin gaya mai Umma.
Yunkura mu tafi to.
To Umma. Ki gaida gida Umma.
Wai kin sau da wace irin mace ne? Wai ni ba a matsayin mijinki nake ba ne, amma kin raina ni sai abin da kika ga dama za ki faɗa min. Ba ki ganin abin da ƴar uwarki take mini?
Ai dole ka ce ba zan yi koyi da wata Farhat ba. Ni da Allah idan muna magana da kai kakka sake haɗa ni da ita. Ni ba zan iya harkan shigan malamai da biye-biye yadda zan yi in mallake ka ba. Ita kuma haka ta saba. Haba.
Haba Saudat. Ban taɓa tunanin wannan kalmar za ta fito daga bakin ki ba. Kin san ko me kike faɗa? Ya za ki kalli tsaban ido na ki gaya min irin wannan magana? To dakata farki in gaya miki. Ban gada ba, ban tashi na ga gidan mu ana yin haka ba. Don haka wannan tarbiyya ce na samo ta daga gida. Tun da baki samo ba, ki tsaya ki training daga gurina. Ina fatan kin gane. Halina na gari shi yasa kika ga mijina na so na, don haka ki ƙara min zargi, wannan mugun zargin da kika min. Kina ji ina gaya miki.
To, ai daga gidansu kika fito.
Kin ga fara raba da ita. Duk abin da za ta faɗa ta faɗa. Na ji kin mallake ni, sai me kuma? Fara. Fara.
Ka ga tashi ka je ka bi ta ka ga abin da take yi, ba za ka dinga kwala mana kira ba.
Sannu, me kika ci to? Kin ci wani abu ne?
Wallahi ko ni ban ci komai ba tun shayin da na sha da safe. Ba abin da na ci.
Kuma subhanallah. Fara. Subhanallah. Wannan ai sai dai asibiti kuma.
Allah da shi gode gode da shi Farhat. Wannan sai asibiti kuma. A'a, ku tafi wannan abin nan za ku je ba asibiti ba. Ɗakin magunguna.
Umma, don Allah ba ni da bakin da zan nemi afuwa dangane da abin da na aikata na kuskure ba. Amma na san na yi ba daidai ba. Don Allah a yafe ma, ina neman afuwa.
Gaskiya ne, to Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Amma ni Kabir, ai tsakanina da kai babu wata magana da ta rage. Ni ta ɓangare na ai komai ya wuce, magana ce dama ni tsakanina da hajiyarka. Kuma mun je mun yi ta mun gama. Ka gani ta ɓangare na magana ta riga ta wuce, yanzu tsakaninka da kai da matarka ne. Yawwa, abin da ya rage kai da matarka ne ku zauna gashi nan ku sasanta kanku. Amma ni tawa ai ta riga ta wuce, mun riga mun yi ta mun gama. To ka gaida gida. Na gode, Allah saka da alheri.
Zainab. Na san na cutar da ki. Ban kyauta miki ba. To.
Amma Allah subhanahu wata'ala masani ne na dukkanin sirrin da ke cikin zukata. Ya sani idan na yi nadama. Idan ma ba haka nake faɗa ba, Allah shi ne shaida. Ina son amfani da wannan damar in nemi afuwarki. Don Allah ki yafe min, ki haƙuri.
Shikenan. Na yafe maka.
Masha Allah.
Allah ya yafe mu gabaki ɗaya.
Amin.
Sai dai amma kuma gaskiya ba zan iya komawa gidanka ba.
Zainab, saboda me?
Ba yafiya ka zo ka nema in maka ba? Na ce na yafe maka.
Da komai kuma?
Ba wannan magana.
Ya subhanallah.
Maganar komai babu ita.
Inna lillahi.
Na haƙura da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya jikin?
Gaskiya komai.
Sannu. To me likita ya ce? Alhamdulillah. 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 Allah mun gode. Shi sa aka ce wanda ya haƙuri bai ci riba ba, to lallai haƙurin nan kaɗan yake. Allah mun gode maka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ya sauke ki lafiya. To, 2 million in your account. Alhamdulillah rabbil alamin.
Kai, na yi farin ciki. Iko sai Ubangiji. Allah Ubangiji, Allah ya raya, Allah ya bata lafiya. Ni yanzu ba dan ba ma da yan ce in tashi in ta fito da wani ido ma zan je in kalli yarinyar nan. Irin abin da ne mata nake tunani.
Ba komai ya ja, ai Farhat tana da hankali kuma yarinyar nan bata taɓa nuna min ba cewar kin taɓa samun matsala da ita ko kin ci zarafinta ko wani abu ya faru, ba taɓa nuna ba.
To dan Allah ka kula min da ita. Ka kula da ita sosai, ka san shi mai juna biyu sai ana ta yararrayarsa. In ma da hali ma ni ka kawo min ita in kula da ita a gidana.
A ba komai, can ɗin ma tana cikin kula insha Allah. Can ɗin ma za a kula ita.
To, ikon Allah. A'a. Allah ya raya, Allah ya ba ta lafiyar jiki. A'a. Yau ne ce da ɗan jikoki. Salamu alaikum, ina Farhat ɗin take? Ya albarka. Farhat. Bismillah. Ko tana ciki ne?
Haba, me haka? Za ki shigo gida kina wa mutane.
Farhat! Ki haƙuri, Farhat, komai ki.
Haba Sauda, ke me yasa baki da kunya ne? Baki da tarbiyya ne? Kina kallon idanta kina mata rashin kunya? Ba uwar mijinki bace ke? Me ke damun ki ne?
Ke take ce za ki min rashin kunya, don yanzu sai in miki mugun bugu. Don uwar mijina haifata ta yi?
Ke fitsararriya ce wannan. Ba ki da tarbiyya ko ƙanƙani, ba ki gaji tarbiyya ba. Mara kunya banza, mara kunya wofi.
Hajiya, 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 idan kika sake kika sake ce min ba ni da tarbiyya sai na tsinke ki da mari.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu
Rasulullahi. Da hankali? Hajiya, zaki ce zaki mara? Kin haukace ne?
Ci abin da yarinyar nan mara kunya ta min, ni yanzu abin da nake so ka rubuta mata saki.
Ai ba sai ba sai na rubuta ba hajiya, wannan abin da na ji ne zan na tsaya ke na sake ki saki uku.
Tare da wannan yarinyar. Alhamdulillah.
Haba, sabida ganganci ba ma ɗaya ba har uku.
Da ana yin dubu ma da na yi miki. Tashi mana, na sake ki kuma kina zaune mun akan kujera.
Ke, tashi ki fita.
Sai ana saki ɗaya saboda ana iya sasanci sai ka tashi ka yi uku lokaci guda.
Ba gidanku bane. Fita.
Ki tafi, manya na magana
Me za a sasanta? Sai na lakaɗa miki duka na biyu.
Ki yi haƙuri mijina, don Allah ki haƙuri. Ki haƙuri, zo ki.
Daman hajiya, yaushe ne na taɓa jin yarinyar nan a raina? Ni ba ta cikin zuciyata, daman auren nan naki ne.
Wallahi ni ma rashin sani. Gashi nan mun ɗauko.
Yanzu kin ci abinci?
Ban ci ba. Ina na ci.
Mu je Hajiya in zuba.
Ina shigowa da masifa yarinyar nan.
To ki yi haƙuri ba ta dai bar gidan. In kika dawo ba za ki ganta.
Ta bar gida.
To Je ki ba ta abincin da ruwa ta sha.
Ta bar gida. Ya albarka, mu je 'yar albarka. Allah ya miki albarka. Kin ji?
Ai ki gani
Allah ya miki albarka.
Wai to hajiya, wannan yarinyar ma ina ne asalin ta ne?
Taka a hankali Zainab, taka a hankali. Taka a hankali, kar ki je ki ji wa bebi na ciwo.
Ai kai yanzu na fuskanci koyaushe wai sai ka dinga beban ka beban ka, ni ka ma manta da ni.
Ba haka bane. Wani irin wani bebi na ma san shi ne shi. Ke na fa sani, wai ta taki nake, kin san me yasa? Kin gani da yake dan ƙwallo ne ni ko? To an ce kuma 'ya'ya suna gadon iyayensu. To abin da nake jin tsoro kada a je yaron nan ki je ki jijjiga shi ya ɗauka a filin ƙwallo ne, ije bugo bal ije ji miki ciwo. Shi yasa nace ki saka hankali. Shi zai ga ina cewa a taka hankali. Sannu. To.
Wai ya kaji wata atishawa har sai ta riƙe.
Sannu. Sannu, to mu je can.
Kai, ai ba zan iya tafiyar ba ma.
Ah, me faru?
Kai, yaya wallahi mara ta ciwo take.
Subhanallah, ko abin ya zo ne?
Wallahi ciki na ciwo yake.
A'a, jingina, jingina, tsaya. Subhanallah. Sannu, sannu, sannu.
Wayo, kira mu umma, kira mu umma. Wayo Allah. Wayo.
Sannu, sannu, sannu.
Wayo Allah, kira umma. Wayo, wayo cikina.
Assalamu alaikum. Eh, na gaji. Tana ta abin nan ne, tana ta mai kususu, to ina jin dai abin ne gaskiya. Eh, ina jin haihuwa ce. To in fara towa da ita sai mu haɗa a asibiti ko? To bari in ɗauko kullum mota. To mu haɗa can. Eh, albarka. To rahama.
Wayo jikina.
Mu tafi.
Wayo bayana ni ba zan yi tafiya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin san yanzu kin yi nauyi.
Ki haƙuri Farhatu, komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Komai na duniya zai farko ƙarshe ki lura. Ki haƙuri Farhat. Da sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare ki, ke ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Na shiga kunci na rayuwa Farhat, Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa.
Ki haƙuri Farhatu, komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Komai na duniya zai farko ƙarshe ki lura. Ki haƙuri Farhat.
To ina ga sannu sannu.
Sannu likita.
Yawwa.
Da sauƙi ko?
Alhamdulillah. Sannan kuma ina taya ka murna. Matarka ta haifi 'yan biyu duka maza.
Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Kuma na duniya zai farko ƙarshe ki nura. Ki haƙuri Farhat. Mai sunan farin ciki.
Ai mun daɗe rabon da muka ga haihuwa irin wannan yadda ka san ba mai jego ba.
Kada ki damu kin ji fara.
Halinta ne yake da kyau likita, shi yasa Allah ya sassauta mata.
To Allah ya ƙara lafiya. Yanzu bari mu gama kintsa ta, in so sai ku shigo ku.
Gyara. To.
Farhat.
Na shiga kunci na rayuwa Farhat, Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa.
Ki haƙuri Farhat, komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Kuma na duniya zai farko ƙarshe ki nuna. Ki haƙuri Farhat. Mai sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare ki, ke ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Na shiga kunci na rayuwa Farhat, Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa.
Ki haƙuri Farhat, komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Kuma na duniya zai farko ƙarshe ki nuna. Ki haƙuri Farhat. Mai sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare ki, ke ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Na shiga kunci na rayuwa Farhat, Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa.
Farhat. Ki haƙuri Farhat, komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Kuma na duniya zai farko ƙarshe ki nuna. Ki haƙuri Farhat. Mai sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare ki, ke ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Shiga kunci na rayuwa, Farhat, Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa. Ki haƙuri Farhatu, komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Kuma na duniya zai farko ƙarshe ki nura.